Taimaka mun shi. Kuna hauka ne? Durin wannan sa'i ma mai sammatsi. Kai kadai gayya ne. Fasa taro uban taro. Ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Ƙarya ne wallahi, ba za su iya ba. Kai, tashi ka bada hanya, kana hauka ne. Ka gane mai sammatsi, ba wai rigima na zo mu yi ba.
Me ya kawo ka guri na?
Sulu na zo mu yi mana.
Da wa za ka yi sulhu?
Da kai mana.
Kun ji wai da ni wannan ɗan zai sulhu.
Ƙarya ne mai gida, ba zai yi ba. Ƙarya ne.
Ka gane, ai na ji labarin abin da wannan karnakancin da wannan karen Daɗi Kure ya yi ma, shine na zo mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi, ka gane, mu kawo ƙarshen shi. Ya za a ce Daɗi Kure wai ya kashe Falalu? Ai Falalu abokin tafiya ne, yanzu waye zai maye ma gurbin Falalu? Saboda haka kawai shi yasa na zo mu yi sulu, eh, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe kawai mu kawo ƙarshen shi.
Yanzu wannan yaron, wannan yangu-yangun yaron, haihuwan jiya da daddare shine idan ina nema in ga bayansa kawai sai mun yi maja mun haɗa kai. Lalle na zama mace, na zama gawa. In har sai na haɗa kai da kai sannan zan ci mu manufata in ga bayan wannan yaron, lalle na zama gawa.
Ka gane mana mai sammatsi, ba wai za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba ne. A kai gane, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka ai, ka gane, saboda yaron shege a tsabibi ne. Idan muka haɗa kai to a cikin ƙanin lokaci za mu shafa labarinsa, za mu kawo ƙarshen shi. Ai amfanin majan kenan ai. Kuma ni da kai ko bai kamata a ce eh akwai kwancacciyar gaba ba.
To shi kenan, in dai haka ne to zan fara tura ka, kai ka fara zuwa an ga me za ka iya yi.
Amma ya kamata ka gane me nake nufi mai sammatsi, ba wai ba zan iya ni kaɗai bane, kuma kai ma ba wai ba za ka iya kai kaɗai bane, amma haɗa kai ni da kai eh shine zai kawo ƙarshen labarin cikin ƙanƙanin lokaci. Ka yarda da ni mai sammatsi.
Mai sammatsi, ya kamata ka ankara ka ɗauka fa, saboda mu yi kwalabo mu haɗa kai saboda mu cimma manufa fa.
Ka yarda da ni.
An ɗau hannu ko ba ɗauka ba?
Mun ɗauka mai gida.
An ɗau hannu ko ba ɗauka ba?
Ɗauka.
To baya wa yi maja.
Wannan wata irin rayuwa ce. Mutum ya yi aure domin ya samu kwanciyar hankali, amma abin ya ƙi yiwuwa. Tun da na shigo gidan nan nake cikin wani yanayi na tausayawa. Ni wannan baiwa Allah, ni ba kishiyarta ba ne. Matan wan mijina ne, amma tana min abin da ko kishiyata ce ba za ta yi min haka ba. Kalli duk inda jikina ya koma. Ba na iya fitowa ko cikin gida ne domin in zauna. Ba na iya fitowa ko da tsakar gida ne domin in zauna.
Salamu alaikum.
Hello, zuwa.
Yawwa, sannu Amina. Lafiya ƙalau, ya gida? To baki da lafiya ne?
Ba komai.
To ko kun yi rikici ne da Ashafan kafin ya fita?
Ban yi rikici da shi ba, anti. Ba abin da ya haɗa ni da shi.
Ikon Allah. Komai na tambaye ki sai ki ce ba komai, ba komai.
Ba komai, anti. Ya wuce.
To. Ke dai kin riga kin saba da barin abu a cikin ki ta damun ki, ba za ki fito ki faɗa ba. Abu ya ta cin ki, ta cin ki. To ki sani yanzu fa ba da bane. Yanzu aure kika yi, ɗakin kanki kike ciki. In abu ya dame ki, in biki gaya mana ba, suwa za ki gaya mawa? Mu ne dai ƴan uwanki da za ki gaya mawa. In na shawara ne, mu baki shawara. In na addu'a ne, mu taya ki da addu'a. In kuma na a zo a zauna ne a san abin yi kuma, to sai a matuka hanci. Dan ba zai yiwu zama da cutarwa ba.
Babu komai.
To ai shikenan. Dama mama ne ta ce in zo in duba ku, in duba lafiyanku. To tunda na zo na same ki kina kuka kin ce ba komai, to sai in je in ce mata na same ki kina kuka amma kin ce min ba komai.
Zan kawo miki ruwa.
A'a, ki bar shi kawai, ni ba sai na sha ruwa ba.
Ki haƙuri anti na, babu komai Gaya miki insha Allah.
To, tunda dai na zo na ganki lafiya ƙalau, kin ki gaya min damuwanki, to ni bari in zo in koma.
To anti na, za ki tafi yanzu?
Zan tafi.
To na gode.
Yawwa.
Je kake.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kama wannan wuri mai tarin albarka. Sannan yau tunatarwar da zan yi akai abin da ya shafi hadisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito. Ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, to Allah zai mai salatin annabi 10. Sannan duk wanda ya muni 10, Allah zai mai salatin annabi 100. Sannan kuma duk wanda ya mun salatin annabi 100, Allah zai mai salatin annabi 1000. Sannan duk wanda ya mun salatin annabi 1000, Allah ya mai sakayya da gidan aljanna. Sannan kuma sai mu ƙara jajircewa akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haƙiƙa haka ne. Duk lokacin da na shiga wata damuwa, daga na yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai in ji zuciyata Allah ya yaye min abin da ke cikin zuciyata.
Tabbas salatin Annabi magani ne kuma waraka ne. Dukkan ɗan adam da ya riƙe salatin Annabi ba shi ba damuwa.
Ni ma duk lokacin da na shiga wani hali, ina fara salatin Annabi, sai kaga Allah ya yaye mun nan da nan.
To kun ga sai mu jajirce akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amina, zan zo in koma.
To anti, za ki wuce?
Zan tafi mana. Tunda nayi nayi da ke ki gaya min me ke damun ki, kin ki gaya min.
Anti, na ce miki babu komai.
Komai aka tambaye ki sai ki ce ba komai. In zo in same ki share-share kina kuka, in tambaye ki ki ce min ba komai. Ya kike so in yi? Mama nan ta sa ni in zo in duba ki, in duba lafiyanki. Yanzu na zo na same ki kina ta kuka. Yanzu so kike in koma in ce mata kina kuka? Ko ma me ki gaya min, ni ƴar uwarki ce. Ko ba kya son shi ne aka yi auren nan? Ah, to ni dai na san ke kika kawo shi kika ce kina son shi, aka ɗaura muku auren nan da shi. To kuma na zo na same ki kina kuka kina kunci, na tambaye ki ba yanda ban yi da ke ba, lallaɓa kin da ban yi ba, ke fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Gara ki gaya mana damuwanki, mu ne ƴan uwanki. Mu ne za in na damu, in na shawara ne mu za mu baki shawara. In na haƙuri ma mu ne za mu baki haƙuri ki ji ki ɗauka. To menene abun kuka a gidan aure?
Na ce miki ba komai fa.
To ko dai kun yi rigima ne da Ashafan kafin ya fita?
Ban yi rigiman komai da shi ba.
Komai na tambaye ki kice min ba komai. Wani irin zaman aure ne kike yi to? In ba kya son auren ne sai ki gaya min. In kuma wani abin ne, in kuma cutar da ke yake yi ki gaya min, in ma waye yake cutar da ke sai ki gaya min. In kuma wani tunani ne da kulafaci kika sa ma ranki sai ki gaya min. Sai mu san matakin da za mu ɗauka, in na addu'a ne kuma mu taya ki da addu'a. Amma komai aka ce ki ce ba komai? Kin sa ma kanki masifa, ya za a yi ki ƙiba? Ki kyau. In an yi aure so ake a ga mace ta yi kyau, ta yi bulbul. To kin sa ma kanki damuwa, ya za a yi ki kyau? Eh Amina, kina da wanda tafi ni ne?
Ni na ce ki haƙuri dan Allah, ki bar magana.
Ba za ki iya gaya min damuwanki ba.
Babu.
To kila za ki iya gaya ma ƙawayenki in sun zo. Ikon Allah. To ai shikenan. In kin ga dama ki gaya min. In kin ga dama kar ki gaya min. In na koma gida sai in gaya ma mama halin da na zo na same ki a ciki. Kin ga idan ta zo ita kila tunda ita ta haife ki, kya gaya mata.
Kan me haka da kyan dan Allah kar ki gaya mata ba.
Me za mu bari daga ni sai ke tunda baki gaya min komai ba?
Yi haƙuri anti, da Allah ki bar magana ya wuce daga nan da Allah, ba komai.
Ba kukan daɗi ne? To kila daɗi ne miki yawa kike kuka. To bari fa ki ji in gaya miki, wallahi ko a shafan ne kin san halina ba raga mishi zan yi ba. Wallahi duk ran da na fahimci ana cutar da ke a gidan nan, kin sani sarai wallahi zan ɗau mummunan mataki, dan ba zan yadda ba, dan ba a dole, ba roƙon shi aka ya zo ya aure ki ba.
Shi ba ne mu. Haƙuri dai kawai.
Na dai gaya miki.
Gaida gida anti. Gaida mama.
Wai ke wace irin mashiri ce yariya ce? Wai ke wani irin duhun zuciya ne da ke? Da har zaki zaɓi Dadi Kure a matsayin mijin da zaki aura. Dadi Kure kowa ya san shi a cikin garin nan, riƙaƙƙen ɗan daba, kasur gumin ɗan daba, wanda kowa ya gan shi a cikin garin nan gudu yake. Wallahi baki isa ba. Wannan wace irin rayuwa ce fi sabilillahi kika ɗaukarwa kanki? To ba zai yiwu ba, ba mu lamunce ba. Saboda haka ba mu yadda ki auri Dadi Kure a matsayin abokin rayuwa ba. Mu zaɓinmu shine Usman muka yadda, muka lamunce miki, muka amince miki da ki aura. Saboda haka ba mu yadda ki auri Dadi Kure ba. Kasur gumin ɗan daba irin wannan. Saboda Allah fa.
Wallahi wannan al'amarin akan Umaira ya ishe ni. Na rasa ma yadda zan yi wallahi.
Ai kai ki riƙa riga mata ne. Ki riƙa cin mutuncinta. Idan kika ce ki za ki riƙa tausaya mata kina raga mata, wannan da kike gani sai ta je ta zubar mana da kima da daraja da martabar da al'ummar unguwar nan suke ganin mu da ita. So saboda haka ki raga mata, duk abin da kika ga ya dace akan ta, ki mata mummunan duka. Aikin banza aikin wofi. Me aka yake wani Dadi Kure? To wallahi bari in faɗa miki. Idan har na ƙara ji ko na gani kai ko a mafarki kika ƙara kiran sunan Dadi Kure a matsayin mijin da zaki aura kuma abokin rayuwanki, wallahi zaki ga yadda zan yi da ke. Sai na yi mutsu mutsu da ke. Wallahi tallahi. Aikin banza aikin gangan kawai.
To, Alhaji, ni dai fata na Allah ya duba mana wannan al'amari.
Amin dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haba da Allah. Kin ga ke? Ana magana kina kira mutane wani koke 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 kukan banza da wofi wanda ba zai amfane ki ba zai amfane mu ba. To wallahi kin ci arziki da darajar wannan sunan da kike da shi. In ban da haka da zaki ga yadda zan da ke a gidan nan. Haka fa kwanaki yarinyar nan ba a san raina ba sai da ta sa ne mata mugun duka, na kaɗa mata duka, amma kin ga har yanzu bata daddara ba. Ana magana kina ko zaki ki ba mutane mutane. Ke ka duba ki duba irin nan abin da take mana. Kin ga abin da nake so da ke? Wannan yarinyar karki tausaya mata ko kaɗan, karki riga mata. Ko bayan ba ni kika ga ta aikata wani abu wanda ya bata miki rai, wanda ya saba, ki same ta, ki samu kafanta ki karya, ki ajiye mana ita in yi so mara kai jinyar. Haba da Allah, wannan wace irin rayuwa ce?
To, Allah dai ya duba mana Alhaji.
Amin dan darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kana ƙoƙari ka tattausa zuciyarka, amma yarinyar nan ko da yaushe so take sai ta sa mutuncinka da kimarka da darajarka da ake gani. Saboda Allah fa. Kuma wannan hanyar da muke nuna mata ita ce ta gaskiya. Barin ta zamu.
Allah ya kyauta.
Amin amin. Ah, zan fita. Ko akwai abin da ake buƙata ne?
A'a, ba komai Alhaji.
To masha Allah. Ah, sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Kar fa ki ƙyale yarinyar nan.
Ba zan ƙyale ta ba.
Ko shine kika samu labarin ya zo ƙofar gidan nan ko ya aiko wani, duk abin da kika ga ya kamata na cin mutunci ki musu. Sai na dawo, kar a raga mata. Kin ji na faɗa miki.
Insha Allah.
Idan kuma wani abu ya faru to a kanki zan yi kuka da ke.
Ba ma zan bari.
Yawwa. Ha?
Tana neman ta jefa ni a uku.
Assalamu alaikum. Sani da gida mama.
Daga ina kike nan zaki dawo? Dan ji daɗin ganin ki da kyau.
Makaranta mama.
Kin ji makaryaci? A makaranta mama. Wato ke duk lokacin da zaki tafi yawon banza ki sai ki kinkimi Kur'ani. Ki ɓoye ki dinga mannewa da jikin Kur'ani kina ƙarya. Ki daina yin haka, wannan rayuwan ba shi da kyau. Kur'ani ba abun wasa ba ne. Inda ba din saboda Kur'anin nan da ke hannunki ba, wannan maganar da kika faɗa da tuni ne ƙwallo da ke. Amma ina jin tsoron Allah. Saboda albarkacin Kur'anin nan da kika runguma kika ɗauka, shine kika ci albarkacin shi. In ba haka ba, da kin gane baki da wayo, sai ki rungumi Kur'ani izifi 60 a hannu, ki kama hanyar yawon banza, ki ce wai ke Kur'ani. Wallahi ran da asirin ki zai tonu sai kin rena kanki.
Wallahi mama.
Asirin ki kuma yana gab da tonuwa. Wallahi na ne maƙaryaciya. Maƙaryaciya. Ke ki ido fiki fiki kan wata mai gaskiya. Ki dinga jin tsoron Allah, ki dinga jin tsoron Allah. Matso daga nan, matso.
Matso daga nan. Matso. Ai, gudu zaki, kin san na kama ki ba za ki ji daɗi ba. Ki matso nan. Ina tausaya miki saboda Kur'anin nan da ke hannunki, in ba haka ba da na ɗauke ki da tafi. Ci ki bani guri. Mara mutunci sha sha sha. Jibe ta kamar mutumiyar kirki. Ta sha hijabi zulum har ƙasa. Da an ganta da hijabi sai an ce an ga matan arziki, an ga matan kirki. Alhalin mutuniyar banza ce. Ba wani abun arziki a nan gurin. Wallahi ina tausaya miki saboda Kur'anin nan. Kina kwake da Kur'ani kina ƙarya, ran da Kur'ani zai kama ki wallahi za ki sani. Maza kuma ki yi maza ki cire hijabin nan ki fito, ina jiran ki. Wannan surfan sai kin surfa min geron nan. Don wallahi ba zan miki surfan gero ki sha kunu a banza ba, ƙarya kike wallahi.
Baba, kai kaɗai ne damuwa ta baba. Soyayya ta kai kaɗai kake kawo min cikas baba. Baba, na yi addu'a, na yi addu'a ka mutu. Amma baba ka ƙi mutuwa. A koda yaushe burinka ka raba ni da Humaira. Baba, me na tsare ma? Mene maka baba? Menene illata? Da har za ka ce in dai kana raye ba zan taɓa auren Humaira ba. To baba, ka yi gaskiya. Tabbas haka ne. In dai kana raye to ba zan taɓa samun ta ba. Don haka na sa aka kawo ka gabana. Baba, yau za ka mutu. Kaga in ka mutu sai mu yi aurenmu cikin farin ciki da jin daɗi. Baba, zan kashe ka baba. Sai dai na baƙin ciki. Za ka mutu ba ga aurenmu ba. Na so a ce kana raye. Kaga ƙarfin ikon Daji Kure. Zan gayyaci 'yan daba na duniya domin su zo aure na. Baba, ka yi haƙuri baba. Ka yi haƙuri baba.
Mai gida, ka daina kukan nan. Ba ma so mu ga kana kuka domin kukan ka sare mana gwiwa yake yi.
Sai ya ba zan yi kuka ba. Zan kashe sirikina da kaina.
Mai gida, ya kamata ka yi mun umarni in aiwatar mai da kaina.
Yawwa.
Jafaru.
Jafaru. Ganga tsantsan kawai Jafaru.
Jafaru, me kake nufi? Na ce Jafaru, ka je ka tattara wannan wankin da ka zo ka jibge min. Ka sa ni in maka, ba zan yi wannan wankin ba. Saboda wanda ni kaina ba bani kuɗin sabulu kake ka ce in yi wanki ba, saboda haka ba za ka tara min wanki in maka ba.
Shafa? Ni za ki tara kina gaya ma maganan ba za ki wanki ba?
Ba zan yi ba.
A cikin gidana?
Ba zan yi ba.
To na rantse da Allah in kin isa ɗan ƙwal uba niki. Na rantse da Allah sai an yi wankin nan. A cikin gidana?
To me za ka yi? Na ce ba zan yi wanki ba, ba zan yi wankin ba.
Gaskiya ne.
Ba zan yi wanki ba.
Abin da nake so ki sani, ga mata nan da yawa suna bibiya na, amma ba ta tasu nake ba. In dawo gidana, a gidana kina so ki dinga nuna min isa da iko, to babu wannan magana.
Wasu mata ne suke bibiyar ka? A hakan? Cefa ne ba ka iya kawowa cikin gidanka ne mata za su bibiye ka? Ai da sun san abin da ke cikin gidanka ma da ba su bibiye ka ba. Wanki dai ba zan yi ba.
To na rantse da Allah sai kin yi wankin kafin in dawo ki tabbatar da kin yi wankin nan.
Ba zan yi wannan wankin.
To na rantse hakko in baki wankin nan ba, na rantse da Allah ba zan dawo da ko ƙwaran masara cikin gidan nan ba.
To shikenan, sai ka je ka gaya ma tsohona ka ce mishi ka ban mishi igiyan aure na. Ka ji ko? Sai ka je ka gaya mishi.
Na shafa.
Gani.
Abin da kika ce kenan?
Haka na faɗi.
To ina mai tabbatar miki in na dawo gidan nan ba a yi wankin nan ba, na rantse da Allah sai kin je, sai kin ziyarci tsohonki. A gidanku zaki kwana.
Haka nake so. Haka nake so kuma wanki ba zan yi ba.
Na rantse da Allah kazan nan nawa na shekaran jiya da kuka ce ya kasa, an gaya mun wallahi ba kasa waye ba. Kuma wallahi sai an biya ni.
Waye zai biya ka? Sai ka yi.
Ci baba, ai ni da kaina ya kamata in babbake shi da ran shi, ya yi mutuwa mai saiɓi, ya sha fetur, ya ji ashana, gishiri da magi kenan. Kaga zai tafi lahira cikin saiɓi da jin daɗi. Baba, ka shirya? Za ka mutu yanzu. Je ɗauko min kayan aiki.
Sauri ka kawo fetur ɗin nan.
Mai gida, ka daina kuka, idan kana kuka ƙara hazzara mu kake yi, mai gida. Yanzu mai gida, sirikin naka za ka ƙona?
Yo, siriki na babana ne? Da ya ce baya sona da rayuwar Umaira, me ya kamata mai?
Gida, ai hukuncin da ka ɗauka shine daidai.
Ƙona shi kawai, mai gida.
Ka sheƙe shi da ran shi.
Fetur. Fetur ƙona gari, amma sai an haɗa da ashana.
Mai gida, fetur ba ƙona gari ba ne. Duniya ke ƙonewa.
Ka ce baba zai yi mutuwa mai saiɓi. Baba, ai na riga ka kiran Allah. Tuntuni nake roƙon Allah ya bani sa'a in samu damar in kashe ka. Sai yau Allah ya bani nasara, ga ka a durƙushe a gabana, sirikina a gabana. Baba, dole ka mutu yau.
Ba zan taɓa yin nadama ko da na sani irin kisar da za ka yi min a yanzu a yau ba. Domin ina mai tabbatar maka da cewa ba zan taɓa mutuwa ba har sai in kwana na ya ƙare. Ina mai tabbatar maka da cewa har in ka samu nasarar kashe ni, to na yi mutuwar shahada. Ba zan taɓa neman yafiya ko alfarma daga gare ka ba. Kuma in Allah ya yarda, duk abin da ka aikata, kai ma sai ka fuskanci abin da ya fi haka.
Bari mu gani baba, za ka mutu ko ba za ka mutu ba. Woo! Siriki na yau zai mutu. Baba, bari mu gani. Za ka mutu ko ba za ka mutu ba. Sai an jima, baba.
Arewa Medium presents Na Ladidi, the series. In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target.
Alhaji, da Allah ka ce su bari in koma gidan.
Insha Allah duk inda Ladidi ta shiga, ni zan shiga kuma sai na dawo da ita.
Na gane wa'incan 'yan sanda guda biyun.
Na kallon yarinyar nan sai na ji kawai na wada da ita, ta burge ni.
Wannan shine dalilin ka da ya sa ka sace Ladidi?
To, mun je mun waye gari ba ta, ba mu san kuma inda ta nufa ba.
Wallahi ba zan taɓa cin abinci ba matuƙa ban samu Ladidi na ba.
Ni dai ina son ta, amma ita bata riga ta amince da soyayya ta ba.
An sace Ladidi, mama? An sace ta.
Allah ya bayyana ta.
Na Ladidi, the series.
Ni Usama, na yi alkawarin cewa idan kika haɗa da Ladidi kika shirya mu, zan aure ki.
Kai a tunaninka a irin wani yanayin in kai min wannan bayanin zan yarda?
Me yasa? Wannan kuma kai ta shafa.
Na Ladidi, the series.
Ya kai ka kalle ni, ƙarya kake, wallahi baka isa ba.
Dan uban ka gidan kula. Kai dan allo, ka bari shugaba ya je ya dawo da ita mana. Allah ya sa kar a ganta ma ya huta.
To bari ki ji, baki idan ba zai faɗi alheri ba gara ya yi shiru.
Ya za ki maida ni makaryaci da girma na?
Me yake faruwa ne? Don na ga alamu akwai matsala.
Eh, matsalar ne take nema ta faru.
Daga ina matsalar take?
Na Ladidi, the series.
Ka tabbatar da batan Ladidin kenan ko?
Ni dai kawai zan koma kaka.
To neman ta zaka tafi kenan?
Ladidi ba ta garin nan, ba ganta ba, me zan zauna in yi a wannan garin?
Produced by Suleiman Sazisu, written and directed by Alfazazi Muhammad. Na Ladidi.